Yaya yaya Annabi Isiyaka ya gane, shi kuma Annabi Isiyaka sai ya kunce su. Aka samu rabo dai, aka aihu dewa, aka ɗiba garke aka bashi. Annabi Isiyaka ya ɗibo dabbobi yana dawowa kafin a bashi annabta. An ji labari ya isar musu, sai Ish ɗin, Ish shi kuma shine ainihin wato duk wani barume Rumawa na duniya da kuka sani shine babansu. Sai Ish ɗin aka je aka gaya masa, to fa ga ɗan uwanka nan ya samu arziki zai dawo. Don haka kuma in ya dawo fa mai arziki fa ka san iyaye za su fi son shi. Don haka ka je ka tare shi ka hana shi dawa. Sai ya shirya kuwa. Da ya shirya tawaga sariya, wani special task force wanda za su je su tare Annabi Isiyak domin a yi fada da shi, a hana Annabi Isiyak dawa gaban babansa Annabi Ibrahim. Ku samu kaset ɗina na Suratul Isra'i, za ku ji cikakken bayani da sunayen wuraren garuruka. Kun gane? Har Urshaliman nan da kuke ji, da wannan gari da kuke ji ake ce masa inda Baitulaham, inda aka binne jatuman Annabi Yusuf, inda kabarin Annabi Ibrahim, kabarin Annabi Ishaq, kabarin annabawa akwai a wurin. Wannan yana nan a Isra'ila. To wannan Baitulaham inda gonan da Annabi Ibrahim ya saya, har da kuɗin gonan duk na faɗa a karatun, da sunan mutumin da ya sayi gona a wurinsa. Ku je ku samu tarihi. Na cire tarihin a cikin Albidaya, a Hikmatu minat Tarikh, Asirul A'lam, da sauran littattafai na tarihi na haɗa, na cire tarihin na fitar. Na sake shi kuma yana na a karatu a cikin Suratul Isra'i wanda na yi a baya. Allah ya muku albarka. To yanzu ga wannan attajirin yana magana da ɗan sarki da ya fita, da na ce kuke so in ƙarasa muku labarin ko? To wannan attajirin sai ya ce masa, to ka hutar da ‘ya'ya mata, yanzu sai ka mini kiwo. Yana musu kiwo, yana mashi kiwo, halinsa yana kirki, komai an samu. Sai mutumin attajirin sai ya yi sha'awa, ya ce ina ma bari in baka ‘yata ka aura. Sai ya zo ya gaya ma ‘yarsa, ya ce to ga wannan mai mini kiwon nan mutumin kirki ne, na yaba da hankalinsa, akwai amana, baya satan nono dabba. Ka san idan aka ba mu mutum kiwon dabbobi, idan ya tatsi nonon ma ba da izini ba laifi ne. Saboda shi makiyaya da shi ne suke amfani da nonon, suke saidawa su yi madara, ɓe waɗa ɓiraɗan, kettungal, nebbam, nagge, su yi da man shanu, da shi suke samu, suna samun kuɗin yau da gobe. Ba in ta kama abu ya ci tura sai a ɗan sai da dabba kuma a yi buƙatan yau da gobe. Ina fata an gane. A sayi igiyoyi, igiyoyin ɗaure su, igiyoyin ɗaure su ma kullum sai an saya. Akwai allurai kuma da za a dinga yi na zamanin yanzu, ana musu allura saboda sanyi, saboda kaska, saboda ƙwari, saboda ƙuda. To sai shi wannan ya ce na yaba da halin wannan, zan aura miki wannan. Sai ta ce baba ba zan aure shi ba, in ko zan aure shi sai na gaya maka baba ka yi tafiya da shi ka ga halinsa, ku kwana ku tashi ku yi tafiya, ku kwana ku tashi. To a wannan in kuka yi nan ne zaka gane halinsa. Akwai matan da ba za ka taɓa sanin halinta ba sai ka aure ta. Daga waje za ka ga halinta 100%. In ta zo wajen kama tana kunya tana haka. Aba ki ɗaga idonki bana ganki amarya, ta ce aba amarya ke ba an muka mu zo mu sha buki. Abokin ango ya ce haba ke za mu zo mu sha buki, ta ce ha. Idan ta falle billahi alazim abokin angon ma shine farko munafiki za a ce masa. Sai in an yi sa'a ma zai ƙara aure, za ta ce wannan munafikin abokin kan nan, kuma ba da shi ake zuwa neman aurenta. Munafikin abokin, wace ta yi wani tajawidi ma, munafikin abokin kan nan sai na hana shi shiga cikin gidan nan. Saboda haka sai shi wannan sai ya ce eh to bari in jarraba shi in gani. To cikin jarrabawan sai suka yi tafiya da ainihin wannan ɗan sarkin. Shi kuma ɗan sarkin bai gaya musu shi ga yadda ya yi a garinsu, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga shi an aura mishi mata, ba bai taɓa nuna musu ba, kuma bai nuna shi ɗan sarki ma yana da daraja ba ma. Ya zo kawai a lebura ne. Da suka zo tafiyan farko sai suka ga wani, sai suka wuce makabarta. Suna wuce makabarta sai shi attajirin ya ce ma shi wannan ɗan sarkin da ya zo leburan, Ya ce masa, "Oh, kaga makabarta matattu, hala ka san wannan makabartan?" Ya ce, "Na sani." Ya ce cikin wannan sai shi yaron sai ya magana, ga matattu a nan kuma, oh, haka wata rana za mu zauna. Sai shi yaron kawai buɗan bakinsa sai ce, "I makabarta ne, amma akwai rayayyu akwai matattu."